محمد وآل الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الفصل الخامس في الخائفين. Fasali na biyar a cikin masu tsoro. Ba muna magana akan tsoro ba? Yauwa, akwai tsoro kala biyu. Tsoro na misali a ce mutum na tsoron maciji, ko na tsoron wannan aljani, ko na tsoron wuta, ko na tsoron wani abu ne haka ne, tsoro dai shi ne. Ilam anna al-khawfa la yatahaqqaqu illa bi intizari makruhin. Ka sani cewa shi tsoro baya tabbata sai da jin tsoron wani abun ƙi. Mutum na jin tsoron wani abu zai same shi wanda yake saurari, amma bai same shi ba, amma zai zo sai ya shiga tsoro ko? Yauwa. Wal makruhu imma an yakuna makruhan fi dhati. Shi ko abun ƙi ɗin nan yana iya zama mai zaman kansa ne. Kannari, kamar wuta, mutum na jin tsoron wuta. Wa imma an yakuna makruhan li'annahu yufdi ila al-makruh, ko yana jin tsoron wannan abun saboda yana kaiwa zuwa ga abun ƙi kuma. Kama tukrahu al-ma'asi li ada'iha ila makruhin fil akhirah, kamar yadda mutum ke jin tsoron aikata laifi saboda laifin nan yana kaiwa zuwa ga shiga wuta. An lura? To haka tsoron yake. Wala budda li kulli khaifin min an yatamassala fi nafsihi makruhan min ahad al-qismayn. Dole ne mutum zai sa ma kansa jin tsoron ɗayan biyun nan da muka yi magana, ko abin da yake zahiri da kansa, ko abin da ke in an yi wannan zai kai zuwa ga wancan. Mutum yana jin tsoron ya laifi saboda yana jin tsoron gidan yari. Haka ne? Yawwa, yana jin tsoron ya laifi kar doka ta kama shi. Kaga wannan kenan. Kaga wannan tsoro kenan ba da zatihi ba. Yawwa, tsoro zuwa ga abin da ke kaiwa zuwa ga abin tsoro ko abin ki. Shi ne. Wai wa intizaruhu fi qalbihi hatta yahtarika qalbuhu. Sai mutum ya shiga cikin damuwa, zuciyarsa ta riƙa kuna bi sababi istish'arihi dhalika al-makruh, saboda wannan tsoron da yake, abin kin da yake tsoron ya same shi. Wa maqamal khaifina yakhtalifu fima yaghlibu ala qulubi. Sannan matakai irin na tsoro to yakan bambanta daga wannan zuwa wannan a cikin zukatansu, min al-makruhat al-mahdura, cikin abubuwan tsoro wanda ake kaucewa, shine mahdura. Amma al-khaifuna mimma yaghlibu ala qulubihim min al-makruhi li ghayrihi la li dhati. Amma masu jin tsoron abin da ka iya kaiwa wanda zukatan suke jin tsoro ga wani abu wanda ba tsoron ba kai tsaye ba ne, amma ta wannan hanya yana iya kaiwa zuwa ga wani abu wanda ba na ƙwarai ba. To shine muka karanta har muka dan tsakuro wannan, muka yi karatu ma cikin karatun manya, sai muka sa wannan, bari mu dan biya shi ko sama sama, duk kun ji shi ai. Wa minhum man yaghlibu alaihi khawfal mauti qabla tauba. Akwai wanda ke jin tsoron kamun ya tuba mutuwa za ta ɗauke shi, yana aikata ba daidai ba, kuma ya san ya haɗu da Allah ba zai ji daɗi ba. To sai yana jin tsoron kada ya haɗu da Allah ɗin kamun ya samu tuba, tunda ba ce mashi za a yi gobe za ka mutu ba ko in an jima, ballantana ya samu dama ko kawai yana cikin abin da yake ne kawai sai ya abin. Na ga wani yana sujada, ya yi sujada kenan kuma sai kasa tasowa, shi kenan kuma tafiyan kenan. Kaga ba ba shi dama shi ya taso, ballantana ma har ya gyara wani abu in yana da wasu kurakurai misali. Na husnul khatimati ne, kyakkyawan cikawa ce. Mu a wurin mu kyakkyawan cikawa ce wannan, saboda ya cika akan kyakkyawan abu. To akwai wanda yake cikawa akan barna, shi kuma da kan barna sai ya cika. Wal iyadu billah. Aw khawfu naqdi at-tauba, ko kuma ya tuba yana kan hanya kuma yana jin tsoron yanzu kamun ya bar duniya zai koma ruwa. Tuba mazuru, tuba mazuru kenan. Aw khawfu dha'fi al-quwwati an al-wafa'i, ko yana jin tsoron raunin ƙarfinsa daga cikawa daga huququllah. Yana jin tsoron ba zai iya tsayuwa da haƙoƙin Allah ba, huququllah ta'ala. Amma khawfu zawali ko aw khawfu zawali riqatil qalbi, ko mutum na jin tsoron kada zuciyarsa ta darje daga ainihin halin take cikin na tausayi da rahama da jin kai, zuciyarsa a gyare, to amma yanzu yana jin tsoron kada wannan zuciyar kuma kamun ya bar duniya ta canza, wa tabdila habil qasawa, a canza masa da bushewar zuciya.
Bushe me ma'anar bushewar zuciya? Wa'azi bai amfanin mutum. Wanda zuciyarsa ta bushe, wa'azi bai amfaninsa, ko an yi zai ji kamar hira. To ma'anar wannan kenan. Ko kuma inda ya kamata a yi kuka, kamar ana wani wa'azi na mutuwa ko ana wani hali, mutane da yawa na ta kuka, amma shi zuciyarsa idonsa kamas, alama ce ta bushewar zuciya. Kamar misali ana ma'atam na lokacin Imam Hussein alayhi salam, kamar ranar Ashura ko wani mai kamata ce, kowa yana dan kwalla amma shi kyaram, to alama ce ba gaskiya ba mai kyau. A ce aka idza lam tabaku fa tabaku, in ma har ba ku iya yin kukan bai zo da kansa ba, to ku yi ku kirkiro shi, ku kakaro yin kuka saboda magance wannan bushewar zuciya. To shi ne aw khawful maili an istiqamati, ko kuma tsoron karkata zuwa ga istiqama, ya zama istiqama mutum tsayuwarsa wurin bin Allah ta samu matsala. Aw khawfu istila al'ada bittiba'i shahawatil ma'rufa, ko kuma al'adan bin sha'awace sha'awace ta mamaye mutum, yana jin tsoro ya samu istiqama, amma yana jin tsoron kada kuma a wayi gari al'adun yau da gobe su mamaye shi, su hana shi natsuwa. Ta yadda yake wato ainihin sha'awan abinci ne, sha'awan tufafi ne, sha'awan tarkace ne, sha'awace sha'awace na jiki da sauransu a suna. Aw khawfa an yakila Allahu ila hasanati, kuma yana jin tsoron Allah ya jibanta shi zuwa ga kyawun ayyukansa. Mutum yana kyawun ayyuka yana tsammanin su ne komi da kominsa. Ana karɓa aiki ne da rahaman Allah. Rahaman Allah da tausayin Allah su ke sa a karɓa aiki. Amma mutum ya ce ya yi aiki, ya yi shi aikin shi, shi ba da matsala, ai shi an je lahira shar, waye maka garanti? Allati ita kala alaiha, wanda ya dogara akan wannan aikin, wata garrara biha, ya rudu da aiki fi ibadallah, cikin bayan Allah. Aw khawful badari bi kasrati ni'amillahi alaihi, ko kuma tana jin tsoron fandara, albatar, fandarewa saboda yawan ni'imomin da suke tare da shi, sai dinga almubazzaranci. Wanda kuma almubazzaranci, mai almubazzaranci dan uwan shaidan ne. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To kaga saboda ni'imomin Allah sai batar kenan. Aw khawful ishtigali anillahi bi ghairillah, ko kuma ya shagaltu daga Allah da wani Allah, wani abu ya ɗauke masa hankali, ɗauke masa hankali daga zikirin Allah. Sai ina ta zuwa kai ce bai san inda take ba. Yaushe rabon da karatun Qur'ani? Kwana kaza. To ina wai ka gata nan? Yaushe rabon ka latsa tun da abin da ya sa ma na bari saboda batirin yayi low, yayi ƙasa. Shi ya sa ya bari. Ana yi haka nan ko? A tasbaha ba san inda take ba. Qur'ani fa rabon shi da karanta har ya manta. Allah sauke. Muna wani irin zamani. Aw khawful istidraji bi tawafurin ni'ami, ko kuma Allah ya maka naɗe kayanka in ɗauke ka. A shimfiɗa maka komai lafiya, baka da wata matsala, komai na tafiya daidai, ran da sai ka ji kwaf kwaf ɗaya shi an tafi. To ka gani. Aw khawfi inkishafi gawaidi da'ati, ko kuma Allah ya tona masa asirin mugun aikinsa. Ashe da'a da yake ma ba ta ƙwarai bace, ran na kawai sai a ganta kuru-kuru. Hatta yabdu lahu min Allah ma lam yakun yahtasib, sai ya zama Allah ya bayyana masa abin da bai tsammanin zai bayyana ba. Aw khawfi tabi'atin nasi, ko tsoron alhakin mutane, tabi'at, alhakokin mutane. Inda ku fil ghibati, wanda ya da su, wal khiyanati, wanda ya ha'inta, wal gishi, wanda ya ma'algushu, wa idmar su'i, da mummunan manufa a cikin zuciya. Aw khawfu ma la yadri annahu yahduthu fi baqiyati umrihi, ko tsoron abin da bai tsammanin zai faru cikin rayuwarsa. Duka wannan tsoro ne wanda mutum yake mamaye shi. Aw khawfu ta'jilil uqubati, ko kuma tsoron gaggauta uquba, kuma mutum uquba fi duniya, a nan duniya yana jin tsoron uquba ta riske shi a duniya. Allah ta'ala yana da wannan, yana iya gaggauto mutum uquba sanan duniya kamar yadda yake iya gaggauto masa ni'imomin sa na lahira nan duniya, ya canya abin sai ya tafi can babu. To haka kuma uquba a hori mutum a nan kamun ya je lahira, ko da yake zuwa lahira kuma shi kenan. To akwai irin wannan tsoro din, duka wannan tsoro ne wanda ke kowa da irin nasa. Kowa in ka tambaye shi da kake tsoron ka haɗu da Allah da shi, zai ce maka shi kaza ke damunsa.
Shi ba ya so ya haɗu da Allah da mummunan cikawa. Wani ce ni ba ni so in haɗu da Allah ya tambaye ni haƙƙin wani. Wani ce ni ba ni son in haɗu da Allah in ga ibada ta ba ta yi ba. Kowa da tsoron da yake cikin zuciyarsa. Wal iftidahi qabla al maut, ko kuma kunyata kamun mutuwa. Allah ya kunyata mutum kamun mutuwa, wal iyadu billahi. Allah ka tsare mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ba mu son kunyar duniya, ba mu son ta lahira, ba mu so. To shine aw khawful igtirari bi zakharifid dunya, ko kuma tsoron a jarabi mutum da tarkacen duniya su buɗe masa ido. Tarkacen duniya, jawo banza, jawo wofi, adana, wane ne wane, komai ya rufe masa ido. Zakharifid duniya kenan. Wani shugaban kasa ne ko aka yi ma juyin mulki, aka ce a fita, aka ɗebi tifa guda na takalman matar shi. Tifa tifa aka cika da takalma, eh, takalma kawai. To kaga bayan an je an juye takalma kuma sai a zo a ɗauki jikuna. Ka gani, zaharifin duniya ke, tarkacen duniya ya ɗauke masa hankali. Yanzu wanda ke da tunanin Allah, ka gani. To shine aw khawfu itla'i ala sariratihi fi hali gablatihi anhu, ko kuma Allah ya tsinkayar da mutane akan abin da yake boyewa bai so a sani, sai Allah ya gane da mutane, sai ya zube a idanunsu, sirrin sai ya bayyana gaban Allah ta'ala. Aw khawfil khatami lahu inda al-maut bi khatimati su'i, ko kuma tsoron cikawa da mummunan cikawa a gaban Allah ta'ala. Allah ka tsare mu da mummunan cikawa. Aw khawfis sabiqati allati sabaqat lahu fil azali, ko kuma sabiqa fil azal. Fil azal akwai abin da Allah ya rubuta mutum. An lura ai. Yawwa, fil azal Allah ya rubuta Fir'auna dan wuta ne, wanda shine sabiqa ko. To akwai waɗansu su kuma ma sun karɓi musulunci, suna addini, amma sai a samu wata tangarɗar da za su maida su da su da wanda ba su musulunta ba duk ɗaya. Ko kuma a waye gari yana ibada, yana komai, amma ya zama cikin khalidi na fiha abada, wal iyadu billahi, saboda wani dalili. Allah ka tsare mu. To shine fa hadhihi kulluha makhawif al-arifin. To duka wannan tsoro ne irin na arifai. Arifai shine masana Allah. Wala kullu wahidin minha khususu fa'idati, kowannen suna da irin fa'idarsa. Wa huwa suluku sabilil hadar, shine mutum ya taka tsantsan, taka tsantsan, amma yufdi ila al-makhufi, kar ya kai shi zuwa ga wannan abin da yake tsoron. Kana tsoron khatimatu su'i, to ɗauki mataki. Kana tsoron ka samu kaza, eh, to ɗauki mataki. Duk abin da kake jin tsoro sai ka ɗauki mataki na taka tsantsan. Ba kawai sai ka saki ba ragama ba lissafi, kawai kai ga kanan dai shikenan. To shine faman ya khafu istila al'ada alaihi, wanda ke jin tsoron wani abu na al'ada ya masa tasiri, falyuwadhib ala al-fitami ala al'ada, to ya lizamta ma kansa yaya kansa akan wannan al'ada. Ba muna da al'adar latsa wayoyi ko da raba dare muna latsa waya. To shikenan, yanzu mun yaye kanmu. Yanzu ƙarfe na tura maka na ƙarfe 9 zan kwanta, in gani in waya za ta sani in kai 12 dare ban kwanta misali. Allahumma sai dai mutum wani abu yake mai amfani, al misali bahasi yake, yana binciken wasu littattafai ko yana binciken wasu ayyuka ko yana binciken wani abu wanda zai kawo ko wannan kuma kaga amma gari ya waye mutum na iya yi. Amma haka kawai akan shirme mutum ya kwana yana latsan waya ko kuma ya raba dare, shikenan ya yi hasarar sallar dare, ya yi hasarar zikiri, duk ya yi hasarar komai da komai. Kila ma in ba a yi sa'a ba ma ya tashi makare ya sallah ƙarfe 8 ko 9, wal iyadu billahi. Mutum ya sashi yana sallah ƙarfe ba ko 7 ma ai ba ta yi ba, sai in ba lafiya. A ce mutum na sallah ƙarfe 8, rana ta fito sannan abu bai ba. To shine to sai ya saba maka, wato duk abin da kake jin tsoron ya same ka, to sai kai ƙoƙari kai akasinsa, akasinsa. Wallazi yakhafu min itla'i Allah ala sayyid, wanda ke jin tsoron kada Allah ta'ala ya bincika asirinsa, yashtagilu bi tadhhir qalbi, to ya ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa ana da wasawasa daga waswasi, ya Tsarkake zuciyarsa daga waswasi, domin waswasi shi ke kai ga irin wannan. Wa haka za ila baqiyatil aqsam, duk dai wannan aqsam din da muka yi magana akai, to duka mutum ya abin da su. Wa galabu hadhihi al-makhawif ala al-muttaqina khawful khatima. To masu tsoron Allah, menene tsoron muttaqina? Masu tsoron Allah shine khawful khatima, tsoron cikawa, ƙarshen cika. Wannan shine babban tsoro. Mutum ya karata aikin sa ba komai nasa lafiya, komai good, amma ya kare da bad, wal iyadu billahi. A wai gari ya kare, ya karata da kai cu a sha, an tafi daga ashan kenan har abada, rayuwar har abada, wal iyadu billahi. Allah ka tsare mu. Fa innal amra fihi mahzur, al'amarin su'ul khatimati abun tsoro ne. Wa alal aqsami, kuma shine na kololuwan duk wannan kasan da muka zano. Wa adalluha ala kamal ma'rifati khawf sabiqa, kuma ya fi nuna cika fiye da ainihin khawf sabiqa. Khawful khatima ya fi khawf sabiqa. Khawf sabiqa abin da ya wuce, me aka rubuta maka can tun kaddara ka zaka karata da shi baka sani ba. To in ka ɗauki matsayi akan ka samu husnul khatima, ka magance wancan sabiqa ne. An lura ne. La'annar khatima far'u sabiqa, don ita khatima reshe ne na ita wancan sabiqa din, abin da aka rubuta mutum tun asali. Tamfaru an hawan da ta ballo daga gare ta ba da takhallul asbabin kathira, bayan wasu abubuwa da yawa sun faru, to sai zama mutum ya ɗauki ainihin. Sai yasa nan wurin karatu na faɗa muku ya kamata mutum ya yi addu'a ya samu husnul khatima ko alama ne asalka sabata wal istiqamatu wa husnul khatima. Wannan abubuwan guda uku kana buƙatar su, kana buƙatar su har ka koma ga Allah. Kana buƙatar sabati akan imani, kana buƙatar sabati akan wilaya da Ahlul Bait, kana buƙatar ka samu sabati a wilaya da mu'minai yan uwanka. Kada ka ji wata rana kana kyamar su ko kana gaba da su ko kana taya ana faɗa da su, ko ba lura.